Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, kiran gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da wasu abubuwa waɗanda suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka an yi kiran gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe domin ka saurara ka ji. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu abubuwa a dangane da yadda suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, da kuma kiran gaggawa da aka yi zuwa ga mutanen ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, har da kai ake wannan kiran gaggawa. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkun saƙonnin, ka tsaya ka saurara a dangane da wasu abubuwa daga ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Abin da yake faruwa shine, c'est la guerre d'Ukraine qui est en train d'être transférée en Afrique. L'Ukraine a déjà perdu la guerre. To yanzu tunda Europe sun yi ta yaƙi kenan, me ya saura yanzu? Yanzu a zo Afrique a kawo wannan yaƙi Afrique. Yanzu ba kun ji ba yanzu wannan bayin Allah da suke ba da témoignage cikin waɗannan abin da yake faruwa a Tinzaouaten, suka ce bomb bomb ne suke ji suna tashi. To mu a Niger ba mu san su ba fa. To amma lokacin da zai zo, lokacin da za mu shiga lokaci ne na hatsari. Ana cikin wannan lokaci na hatsari ne za mu tsaya mutane suna wani guerre politique da sauransu. Mutane suna nema su yi diviser kansu. Ku yaƙi yake tunkaro ku, wai kai ruwa iya nan hadari ya taso, wai kai kana nema kai shanya. Wai shanya kake nema kai, ana cewa ka nannaɗe kayanka, hadari iya tasowa, wai kai kana nema kai shanya. Wasu suna nan suna ta guerre politique da sauransu. Wayansu a lokacin sun fara wannan tahiya ta révolution sun yi ralentir yanzu saboda suna ganin ababe waye waye kaza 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 kaza. Da yawa suna mini magana ta ƙasa in ce ba ku san abin da kuke yi ba ne kwa. Saboda in dai kana lutte avec conviction, kenan tu fais cette lutte là, c'est pas pour que tu sois récompensé. Kana yin shi ne saboda kai wannan hakki ne naka na ɗan ƙasa ka ba ƙasarka. To amma a yanzu vraiment dole ne sai mun sake formation civique, sai an maido instruction civique, sai an maido service militaire don mu samu des cadres intellectuels et patriotes dans le futur. Mais yanzu vraiment waɗannan génération kin namu presque vraiment c'est une génération ratée. Presque nos cadres intellectuels, vraiment c'est une génération ratée. Saboda in dai da su ne ko ba yanda za a yi turawan nan sai sun dawo. Saboda wani iya jin haushi bai samu poste ba, wani iya jin haushi ba a bashi ba, kaza kaza kaza. Da su za a zo a ƙara haɗa kai. Yanzu la fois passée, la sortie du président de la République, qu'est-ce que le président a dit? Ba ya kawo ba ma wani wanda ake cewa ko ta waye ta bakwai ko waye waye ce ga sunan ga abin da suke, wanda ya ce a kai ma wa'ansu jihohi hari, amma a yi épargner kin garin su, ka a kai ma garin su hari. To yanzu irin waɗannan mutane iri irin su akwai su a Niger. To ta kaka ne kuke so dan Allah dan Annabi mu ci nasara? Ta kaka za mu ci nasara? Ta kaka za mu ci nasara? Wani shi dan abin da zai samu yake dibawa, dan abin da zai samu ya kubuce mishi, to ya kwammace ƙasar ta watse saboda shi ya rasa. To wannan shine comportement kinmu fa, shine comportement kinmu. To shine dole ne sai mun sake comportement. To kun gani? To wannan kuma duka kiwon nasara ne. Wannan éducation kin da nasara ya ba mu ne duka a cikin lakwal take, égoïsme da sauransu duka a cikin lakwal ana koya muku waɗannan ababe. Waɗanda a yanzu duka abin da ake Duk wannan abubuwa da na ce muku tun daga indépendance, wannan duka yawanci da aka kawo, kaɗan za ka samu yanzu wanda za ka samu wanda kishin ƙasa a cikin ɓargonsu yake, kaɗan ne. Kuma aka zo aka cire instruction civique da akwai ta, aka cire ta. Service militaire aka cire. Da an ka kare jami'a, kafin ma ka zo ka fara service civique da sauransu, sai ka je ka yi service militaire, an kai ka Tondibiya. To wannan duka sai an maido su. Génération kin da za su zo ya kasance vraiment ça serait une génération de très très bons patriotes, masu kishin ƙasa, waɗanda za su iya bada ransu saboda ƙasarsu. Amma a yanzu nawa ne za su bada ransu saboda ƙasarsu? Wani ya rasa wani abu ko iya cikin lutte kin dama iya hangen wani abu bai samu ba, ya bari, ya bari. Wasu ya shekara guda, wayansu da suke lutte sai an kai su kaso, su yi prison, su yi wane ne, saboda su ils ont une conviction. To wanda baya da conviction dama ai shine aka ce ai a jima ana yi sai gaskiya. To wannan shine matsalar tamu. To yanzu hatsari ne yake tunkaro mu. Wai kai ana ce maka ga hadari ne ya taso, wai kai wai kana nema kai shanya. Ana ce ma hadari iya tasowa, ana ce muku yaƙi ne ke tunkaro mu, ku kuna nan kuna ta wani guéguerre politique, wani position, wani wane ne, wani nomination, wani waye, un tel il a été nommé ceci, un tel il a été ceci, waye waye waye, kaza kaza, shirman banza, shirman wohi. Wannan shine comportement kin baki, ba Nigerian bane kadai wa. Ni na zama na yi étude kin bakake ne, duka cikin cercle kin mu haka ne. Comportement kin mu ne, kowa abun duniya ne sa gaba. Abin da kowa ke so ya samu, wani bai samu ba iya jin bakin ciki, an ba wani iya so. To tunda ya rasa, wallahi gara ƙasar ma ta watse, gara aka ma ƙasar hari. Yanzu ba shi bane, yanzu daga cikin 'yan ƙasar wa'ansu suka ɗauki makamai da saura, saboda suna ga mulkin ya faɗi, kuma dole sai an dawo, ko da ƙasar za ta rabu ne, ko da ƙasar ne za ta tarwatse, ta tarwatse. Yanzu ba ga exemple kin ba da wanga wannan gashi da suna shugaban ƙasa ya bada. Abin da Général Tiani ya faɗi abin tsoro ne, c'est des révélations très graves. A samu ɗan ƙasar da zai ce a kai ma ƙasar shi hari, amma a yi épargner kin garinsu, amma duk wanda ba garinsu ba a yanyanka su a kashe su. Kuma a ce 'yan kasuwa da su za a haɗa kai a cikin waɗanda za su taimaka a na ƙasa ƙasa ko a taimaka ma ta'addanci, saboda su suna gani yanzu ba su ba suke saman mulki, kenan ƙasar ta watse. To waɗannan kun ce mana c'est des bons citoyens? Dan Allah dan Annabi, me suka sani na kishin ƙasa? Me suka sani? To kuma ba mu da yawa waɗanda suke faɗakarwa, kuma haka ake so waɗanda suke yi masu hwasa, saboda kawai gara a zo a tarwatsa ƙasar an yi so. Dan me kuke wannan abin? Wannan abin menene? Me zaka samu a cikin shi? A'a, wannan c'est une obligation morale gaban Allah. Allah iyaye tambaya ta kan kowa ya a Niger, kowa ya je zamana shi kai yayi, ça fait son problème, ça fait son problème. Ƙasar ku in ta tarwatse, to a lokacin za ku ci yatsa. Wani in aka zo aka tarwatsa ƙasar, ka kare da kai da iyalinka, shikenan, sai yau matanadi, sai ranar tashin kiyama. Ku je ku ga abin da yake faruwa Sudan. To haka ake so a maida Nijar fa. Wallahi mu kiyaye, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu kiyaye. Na rantsi ina jan kunnen ƴan uwana na Nijar, mutane su dawo cikin hayyacinsu, mu dawo mu riƙe junanmu, mu so ƙasar mu. Yanzu wannan nasarin, in kun ji abubuwan da suke faɗi dans les officines occidentaux là, wallahi sai kun kama kai, ba ku san abin da yake faruwa bane. Shine inda kun san abin da yake faruwa, wallahi wani abun ko an ce ka zo ka yi shi kama ƙasar ka, ba za ka mata ba, ba za ka mata ba. To yanzu muna gani devant nos yeux. Maintenant, c'est une bataille géopolitique et géostratégique qui est en train de se jouer en Afrique. Et c'est la guerre d'Ukraine donc qui est en train d'être transférée donc sur le sol africain.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan a dangane da yadda lamarin abubuwan suke faruwa a ƙasar Nijar. Na san cewa ka ji yadda abubuwan suke kasancewa a ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda lamarin kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika ka ji wani kira da aka yi zuwa ga mutanen ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata a ce sun farga, sun tashi, sun lura, sun san abubuwan da yake faruwa a dangane da lamarin ƙasarsu. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa game da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika wasu da yawa suna magana a kan rahoton. To a yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.